Yau ba wani abu na zo da shi ba bayan mu Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mu mai girma gwamnan jihar Kebbi godiya, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, bisa ga tarihin da ya kafa mana a jihar Kebbi. Mu mai girma shugaban hukumar alhazai ta jihar Kebbi godiya bisa ga ƙoƙari da ƙwazo nasu da Allah ya kaddara suka kafa tarihin da ba a taɓa kafa shi ba a jihar Kebbi. Yau 15 ga wata, mai girma mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa gaba ɗaya da ministoci da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da duk wani mai faɗa a ji a arewacin Najeriya, da sarkin musulmi da sarkin Gwandu da sarkin Kabi da sarkin Argungu da sarkin Yawuri da dukkan masu ruwa da tsaki a harkokin addinin musulunci sun yi sansani, an taru a hilin tashi da saukar jirage na ƙasa da ƙasa na Sir Ahmadu Bello International Airport, ba don komi ba saboda shaida ɗauka alhazan Najeriya, jirgi na farko da ya fara tashi a Najeriya a yau zuwa ƙasa mai tsarki. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne gare mu. Wannan abu ne wanda ya zama wajibi mu gode ma Allah subhanahu wata'ala, wanda ko a cikin maholki ba mu taɓa tunanin haka zai samu, amma samun gwarzon namiji, samun haziki, jajirtaccen gwamna wanda ya san abin da ya kamata, yau Allah cikin iko ne, cikin hikima ta Allah, cikin yarda ta da amincewa ta, ya kaddari an fara da alhazan jihar Kebbi a faɗin tarayyar Najeriya. Su ne suka fara sauka ƙasa mai tsarki, su ne jakadun Najeriya na farko da suka shiga a ƙasa mai tsarki. Muna Allah subhanahu wata'ala godiya akan wannan. Bayan wannan, muna ƙara godiya ga shugaban hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kebbi, Alhaji Faruku Musaro, bisa ga hikima da ƙwazo da ƙoƙari nashi da jajircewa ganin an ci nasara. Malam Abdullahi, ana ayyukan haji da dama wayanda na gani. Dama mun faɗa tun lokacin da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zaɓa Faruku a matsayin shugaban hukumar alhazai, mun faɗa cewa an aza ƙwarya ga wurinta, domin wannan bawan Allah mutum ne wanda aka ba abin da yaka iya, kuma yana nan yana yi, kuma kowa ya shaida. Shekaran jiya da kwamishina ya zo na operation na ƙasa na hukumar alhazai, ya ce a jihohi 36 bai ga jihar da ta cimma jihar Kebbi ba, wadda ke da sansanin alhazai wanda aka inganta, aka ƙawata, aka gyara, aka zamanantar irin jihar Kebbi. Ita ce jiha ta ɗaya. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ne ba gare mu. Wannan sansanin alhazai mai suna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu Hajj Camp ya zama na ɗaya a Najeriya a wannan lokacin namu, a wannan lokacin na mai girma gwamna, a wannan lokacin na jagaban Gwandu. Muna Allah godiya akan wannan. Bayan wannan, mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya da ya zo yau, duk wanda ya je wurin ya ji irin jinjina da yabo da girmama da mutuntawa da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa ga ayyuka na alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi, kuma ya ba da tabbacin cewa al'ummar jihar Kebbi ba su yi zaɓen tumun dare ba. Bayan wannan, mai girma sarkin musulmi na tarayyar Najeriya Alhaji Sa'adu Abubakar na uku ya yi fata alheri, ya yi addu'o'i ga gwamna, ya yi masa fata alheri da fatar gama lahiya. Wannan kaɗan ne daga cikin ayyuka na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Abin da nake son ka sani, ko Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zo gwamnan jihar Kebbi, alhazan Kebbi ba su tashi Kebbi sai mun je Sokoto. Yau Allah cikin iko ne ya sa duk Najeriya a jihar Kebbi aka fara tashi, kuma a cikin birnin Kebbi a sansanin a Sir Ahmadu Bello International Airport da ke gare mu birnin Kebbi. Wannan ya samu asali daga jajircewar mai girma gwamnan jihar Kebbi da ƙwazonsa da matsewarsa da son jin daɗi da walwala na al'ummar jihar Kebbi. Ya gina a gidan mai na shan man jirgin sama, ya yi duk wani abu da hilin jirgi ke so wanda zai zama standard ingantacce, ya yi shi domin walwala da jin daɗin alhazan Najeriya gaba ɗaya, domin yau Najeriya ce ta ƙaddamar da aikin ɗaukar alhazai na Najeriya a jihar Kebbi. Muna godiya akan wannan, Allah ya saka masa da alheri. To mai girma gwamnan jihar Kebbi dama ai kullun cikin ayyukan alheri yake. Bayan mun baro hilin jirgi mun je an kaddamar da rabon abinci wanda za a ba al'umma jihar Kebbi kyauta, da takin zamani wanda za a ba al'ummar jihar Kebbi kyauta saboda damana na karatowa, wanda dukkan sako da lungu na jihar Kebbi mai girma gwamnan jihar Kebbi ya faɗa, kuma muna tabbaci, muna da yaƙinin wannan abincin zai kai. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya je ya buɗe wata katafariyar makaranta wadda tare da ku tare da mu aka je aka buɗa ta.
Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kamar da muka faɗa, yanzu yana gab da cika shekara ɗaya, saura 'yan kwanuka, sati ɗaya zuwa biyu uku. Ranar 29 ga wata mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zai cika shekara ɗaya a gadon mulki. Shekarar nan ɗaya, ayyukan da ya na alheri a jihar Kebbi, ko a shekara 8 gwamna ya yi su, ya yi aiki. Duk wanda ya shigo jihar Kebbi ya ga wata canza fasali. Duk wanda ya shigo jihar Kebbi ya tabbatar da mun samu gwamna. Duk wanda ya shigo jihar Kebbi ya tabbatar da al'ummar jihar Kebbi ba su yi zaɓen tumun dare ba, domin zaɓa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi alheri ne ga al'ummar jihar Kebbi, alheri ne ga jama'ar Najeriya, alheri ne ga duk wanda a ɗan jihar Kebbi, ko ɗan APC ko ɗan APDP ko ɗan APGA, ko waye, in ɗan jihar Kebbi ne ya san an zaɓa alheri. Don haka ina kira da babban murya ga mutanen nan masu kutungwila, mutanen nan da suka ɗauki ba a yi sai da su, mutanen nan da suka ɗauki su ka yi ba Allah ke yi ba, to Allah ya nuna musu ke ba abin da suke yi. Mu mun dogara ga Allah. Kowace irin siyasa ta taso, mun san Allah subhanahu wata'ala shi ke kayansa, shi ke aza wanda yake so, shi ke ba wanda ya ga dama. Allah subhanahu wata'ala cikin iyawarsa, cikin ganin damarsa, ya ba mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, wanda ya ɗauko ayyuka na alheri a faɗin jihar Kebbi, wanda a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa samun gwamnan da ya ɗauko irin waɗannan ayyuka ba. To sanadiyyar waɗannan ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ɗauko na alheri, wasu daga cikin manya da ake ganin manya ne na jihar Kebbi suka ɗauki kansu ba a yi sai da su, babu wanda za a yi a ba da su ba, suna nan suna kutungula, suna yi wani shigo-shigo babu zurfi, suna nuna ayyukan gada mai girma gwamnan jihar Kebbi kewa al'ummar jihar Kebbi, tun da su a nasu lokaci ba su yi ba, suna bakin ciki da wannan. To su sani, mai girma gwamnan jihar Kebbi aiki bai ma fara ba, aiki ya zo kuma aiki zuwa al'ummar jihar Kebbi, kuma al'ummar jihar Kebbi kawai aiki, kuma bi izinin Allah zai ci gaba da ayyuka na alheri. Kuma duk wanda ya ce jihar mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a nan jihar Kebbi, muna ba shi tabbacin bi izinin Allah rabo ne kunya. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ba zai ɗage kafa ga ayyukan alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi ba. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ba zai saurara ga ayyukan alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi ba. Kun yi naku lokaci ba ku yi ba, ya zo ya yi, ku gode ma Allah. Yau duk wani wanda kaga ya sayo takalmi ne ya zo hilin jirgi, ya nuna ɗan kishin jiha ne. Duk wanda ya zo airport ɗin nan ya ji ayyukan da shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa. Duk wanda ya zo airport ɗin nan ya ji abin da sarkin musulmi ya yi. Duk wanda ya zo airport ɗin nan ya ji abin da Malam Ahmad Arabi Jalab Arabi, shugaban hukumar alhazai, jin daɗin alhazai taron Najeriya, ya faɗa cewa tun sadda wannan hukumar take ba a taɓa ƙaddamar da tashin alhazai wanda ya zama buki ba, wanda kowa ke murna, wanda kowa ke jin daɗi, wanda kowa ke alfahari, wanda ya tara manyan mutane sai nan jihar Kebbi. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa ga ayyukan alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi, kuma muna ba shi tabbacin ya ci gaba da ayyukansa na alheri da yake yi. Babu ɗan mace guda a jihar Kebbi wanda zai iya taka masa birki. Duk abin da yake yi don Allah, ya ci gaba da yi don Allah, Allah na tare da shi. Wa'annan rubabbun ƙayoyin da sun yi nasu lokaci sun wuce, ba su ƙulla ma Kebbi komi ba, ya taho yana ƙulla mata, yana gyara mana birnin jiha, yana gyara mana hedikwatar jiha. To billahi allazi la ilaha illa huwa, su kama kansu, domin kowa da nashi lokaci. Ba wata kujera da suka hau suka zama wani abun da suka zama, in ma suna kurun wani abu ne, sai wannan kujerar da yake sama. Gwamna shine gwamna, kuma al'ummar jihar Kebbi na biyayya ga mai girma gwamna, sarakuna na biyayya ga mai girma gwamna, yan kasuwa na biyayya ga mai girma gwamna, talakawa na biyayya ga mai girma gwamna. Don haka mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya riko da hannayensa, Allah ya ci gaba da kare mutuncin shi, Allah ya ci gaba da ƙara masa hazaƙa da ƙwazo na ci gaba da ayyukan alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi. Wannan aiki da aka kaddamar yau jihar Kebbi, wanda a tarihin jihar Kebbi ko a mafarki ba mu yi tunanin wannan ba, wanda duk ke da hannu cikin wannan hidimar, Allah ya saka masa da alheri. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya nuna ma duniya zarumi ne, ko mu mun yarda zarumin ne, ko muna fatar Allah subhanahu wataala ya masa jagora, Allah ya ci gaba da dafa masa, Allah ya ci gaba da ɗaukaka shi, ya ci gaba da kare mutuncin shi. Bayan wannan, muna godiya ga shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, wato Alhaji Faruku Musa Yaro yana abu bisa ƙwazo da jajircewa da ya yi, kuma aka samu wannan biyan buƙata. Duk da mun san da mai girma gwamnati lokacin da ya zaɓi mai Faruku Musa Yaro bai yi zaɓen tumun dare ba. Alhaji, da yanzu a ɗauki alhazanmu daga sansanin alhazai sai an kwasa motoci daga ministry ko wasu ma'aikatu ne ko. To yau mai girma gwamna ya sai sabbin motoci, kwasta kwasta, manyan motocin nan sabbi dal, Na jin daɗin hukumar alhazai ɗaya, domin a ɗauki alhazai a kai su cikin aminci, a mai da su cikin aminci. Bayan gyara hilin sansanin alhazai, duk abin da ya kamata a yi na ƙawatawa da na sabuntawa, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi. Dama gwamna ne hadimi al'umma, gwamna ne hadimin addini, gwamna ne wanda bai da wata damuwa in ba damuwa al'ummarsa ba. Don haka muna kira ga dukkan 'yan siyasar jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi da masu ruwa da tsaki na jihar Kebbi, kowa dai fata ta alheri ya sauka garin su. To alheri ya sauka jihar Kebbi. Dr. Nasiru Idris alheri ne wanda duk ke jayayya da shi ko wanda duk ke ganin laifinsa, to ayyukan da yake yi na alheri ne abba su san ya ci gaba da yi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara tona ire-iren su, Allah ya ƙara hidda su, su ga abin da talakawan jihar Kebbi za su yi musu 2027 in Allah ya nuna mana. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, ka ci gaba da ayyuka, ka ci gaba da taimakon al'umma, ka ci gaba da mutunta al'umman ka da kake yi. Mutane talakawan jihar Kebbi suka zaɓe ka, Allah shi ya zaɓe ka gwamna, babu wanda ya zaɓe ka, kuma Allah zai mai da kai karo na biyu, kuma Allah subhanahu wataala shi ɗaya sai inda zai kai ka. Abin da kake yi, kana da lokacinka, kana da dama, ka ci gaba da yi. Ka gyara muna hedikwatar jiha, ka gyara muna gidan gwamnati, ka yi mana sakatariya, aiki busa aiki, babu ranar da mai girma gwamna baya aiki. Shi ya bakin cikin waɗannan mutanen da ba su ci gaban jihar Kebbi. Kuma in Allah da lokacin ci gaban ta ya taho, za mu goga da kowane birni a tarayyar Najeriya. Muna godiya ga dukkan jama'ar da suka zo wannan taron na kaddamar da ɗauka alhazan Najeriya. Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidansa lahiya. Muna ƙara miƙa godiyanmu ga mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashin Shattima, ya aje duk abin da a gare shi, ya taho halarci Sir Ahmadu Bello International Airport, ya kaddamar da daga alhazai daga birnin Kebbi zuwa ƙasa mai tsarki. Allah ya saka masa da alheri. Hukumar alhazai ta ƙasa da hukumar alhazai ta jihar Kebbi, Allah ya musu jagora. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara shiga cikin al'amuranka. Allah kada ya barka dubararka, Allah kada ya barka da iyawarka, Allah ya ci gaba da dafa maka, ya riko da hannayenka, ya ɗaga darajarka, Allah ya ƙara azaka bisa ga maƙiyanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.